Hanyoyi guda biyar idan kana so ka zama in control, kai controlling ɗin macen da kake nema ko macen da kake tare da ita, ko matanka ne ko budurwanka ne. Hanyoyi guda biyar idan kana so ka yi zama in control a relationship ɗinka, ka zama kana controlling ɗinta. Akwai bambancin da controlling ɗin mace da kuma zama in control. Zan muku bayani. Zama in control shine kowa yana so a ce a soyayyan da yake mu'amalar shi tsakanin shi da mace, shi yake ba ta umarni, tana jin maganan shi, tana girmama shi, duk abin da ya ce tana bi, kuma tana nuna mishi soyayya. Kowa yana son haka. Ta yaya za ka bi ya zama na cewa kai ne ka zama in control a relationship ɗinka? Yau zan gaya maka. Na farko shine hanyar da za ka bi ka zama in control a relationship ɗinka shine number one shine zan gaya maka. Hanyar da za ka yi kai controlling ɗin emotions naka shine ka zama emotional unavailability. Me nake nufi da emotional unavailability? Emotional unavailability shine ka riƙe haushinka, kar ka ringa bayyana haushinka, ka zama yadda za ka yi controlling ɗin haushinka. Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya tambayi sahabbansa, "Kun san wanda ya fi kowa ƙarfi? Kun san wanda ya fi kowa ƙarfi?" Manzon Allah ya tambayi sahabbansa, "Kun san wanda ya fi kowa ƙarfi?" Sahabbansa suka ce, "Wanda ya kada wani a kokuwa." Ya ce, "A'a. Wanda ya fi kowa ƙarfi shine wanda ya iya controlling ɗin emotion, haushinsa lokacin da aka ba shi haushi, to ya fi kowa ƙarfi." Wannan haka magana yake. Maganan Manzon Allah gaskiya ne. Ka iya controlling ɗin haushinka. Idan mace ta san cewa kana da saurin jin haushi, kana da bambami, duk abin da ta yi maka za ka yi bambami, ko kuma ka nuna mata cewa wannan abun yana baka haushi, to ta ringa yin wannan abun. Saboda ita kullum mace a relationship tana so ta san me yake baka haushi ne. Da zaran ta san wannan abun yana baka haushi, to ta ringa yin shi, ta ringa maimaita shi. Saboda me? Ta nan ne ake controlling ɗin mutum. Misali, kamar abokananka ne suka san wannan abun yana baka haushi, in sun kira ka wannan sunan, za su daina? Ba za su daina ba. Za su ringa gaya maka wannan sunan. Saboda me? Ta nan ne za su ringa baka haushi kuma suke controlling ɗinka saboda abun yana baka haushi. Za a yi controlling ɗinka. A happy man cannot be controlled. Duk mutumin da yake cikin farin ciki ba a iya controlling ɗin shi, sai wanda yake cikin baƙin ciki, wanda yake cikin haushi ake saurin controlling ɗin shi. Da zarar mace ta san cewa wannan abun yana ɓata maka rai, to ina tabbatar maka cewa ba za ta daina ba. Ta ringa yin shi, ta ringa maimaita shi, ta ringa yin shi, ta ringa maimaita shi. Za ta ringa controlling ɗinka da wannan abun. Because ita mace ma tana gwada ka. Lokacin da kuke relationship da ita, za ta ringa gwada ka ta gane cewa shin me yake ɓata maka haushi. Da zarar ta gane abin da yake ɓata maka haushi, to ta ringa yin shi, ta ringa maimaita shi kuma ba za ta daina ba. Wannan na farko kenan. Na biyu shine lokacin da fear of losing her, lokacin da ka ji tsoron rabuwa da ita. Misali, a aikace ba sai ka gaya mata a baki ba. Misali, da zaran ta yi maka waƴansu abubuwa, ta maka wani abubuwa. Tabbas a soyayya akwai abun da mace za ta yi ka kau da kanka, akwai abun da za ta yi ka fahimci me yasa ta yi haka saboda mace ne tana da rauni. Akwai abun da ta yi idan baka hukunta ta ba, za ta yi abun da ya fi, because ita mace kullum tana gwada ka ne. Tana gwada ka ta gane cewa idan ta yi wani abu shin za ka haƙuri? Idan ka haƙura, to za ta maimaita wannan abu. To saboda tsoron da kake yi idan kai ka ɗauki hukunci kana tunanin cewa za ta rabu da kai. To tsoron rabuwa da ita, to ita kuma za ta rabu da kai. Idan ba ka tsoron rabuwa da ita, to ita kuma mace za ta zama na cewa kai ne kake controlling ɗinta. Misali, haka kawai ta ce maka, "Kai, gaskiya ni wannan soyayyan tsakanina da kai gaskiya na gaji da shi, kawai a haƙura. Gaskiya ni na haƙura da soyayya, a haƙura." Sai ka ce, "To alhamdulillah, ba damuwa, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri." Ka nuna baka ji tsoro ba kuma baka tanka mata, baka ce komai ba, baka ce mata me yasa ba, baka ce mata komai ba, ka yi shiru. To ita mace za ka sa ta tunani. Me yasa za ta ringa tunani a zuciyarta? Kai, wannan namijin ya bambanta daban a cikin maza. Na ce mishi a rabu ma ko damuwa bai yi ba, hankalin shi bai tashi ba. Kai, wannan namiji ne. To ai irin namijin nan nake so. Za ta ringa cewa irin namijin nan take so. Irin namijin nake so. Wannan ai shine namiji. Ai shi namiji shine wanda za ka gaya mishi kalma mai zafi, mai ɗaci amma ya nuna bai damu ba. Wannan shine namiji. You understand? Wannan ma bai nuna cewa ya yi kuka a kaina ba ko ya nuna damuwa, to za ta dawo. Kuma daga nan ka ringa controlling ɗinta saboda me? Ka zama in charge of relationship, ka zama in control.
That is na biyu. Na uku shine ka zama yes man. Komai ta yi, "Eh, ina buƙatar 10,000, zan sayi kayan anko." Baka da shi ba, amma saboda son da kake mata, "Kar ki damu, ba damuwa. Yaushe kike so? Gobe?" Eh, ka je ka karɓi aron kuɗi, boom, ya tura mata 15,000. Saboda me? Yana tunanin cewa idan ya ce bai da shi, za ta ce mishi, in ya ce mata a'a, yana tunanin za ta rabu da shi. To zai je ya karɓo ko aro ne saboda ko ta halin yaya ya birge ta. Kana saurin birge mace. To ita mace duk wanda yake ƙoƙarin ya ga cewa ya birge ta, ita kuma baya birge ta. You understand? Za ta ji daɗin abin da ka yi fa, amma daga lokacin za ta ringa kallon ka saboda son da kake mata ne ka yi mata. To daga nan kuma ita kuma soyayyar da take maka za ta rage. Za ta ringa kallon ka a matsayin ɗa namiji ba wanda zai iya gaya mata magana ta ji. A'a, za ta ringa gaya maka cewa ita ne za ta ringa controlling ɗinka a relationship, ba kai ne aka ringa control ɗinta ba. Na uku shine in ka zama nice man, in ka zama kaman kana so ka birge ta ko ta halin yaya. Kun san nice man shine ko ta halin yaya yana so ya birge ta, komai yana so ya birge ta. Zai kira ta da safe, zai kira ta da rana, zai kira ta da yamma, zai yi minti awa ɗaya yana kiranta. Shi gani yake ya bata lokaci, yana gani kamar idan ya zama too available, ya zama kowane rana yana kiranta, duk abin da take so yana mata, yana gani kamar ita za ta nuna mishi the same thing. Daga nan kuma ita mace duk abin da ta samu da sauƙi da arha ba ta ɗaukar shi da daraja da mutunci. Daga nan soyayyar da take mishi yana raguwa a zuciyarta. Saboda me? Ko ta halin yaya yana birge ta. Ita mace duk duniya ba wanda ta tsana shine very nice man. Wanda ya zama nice, wanda ya zama too nice, tana ɗaukan shi boring ne. Another name of a nice man a gun mace shine Mr. Boring. Ka zama mashirmaci, za ta ringa kallon ka wanda ka zama boring, ta ishe ka. Saboda me? Baka zama unpredictable ba. Ita mace tana son mutumin da ta rasa gane kanshi, ba mutumin da ta gane kanshi ba. Kafin ya yi magana ma ta gane me yake nufi. Ba irin wannan take so ba. Kai, na rasa gane kan irin wannan namijin take so. You understand? Da zaran mace ta gane kanka, to kuma shikenan, magana ya ƙare. Na huɗu ko na biyar shine ka zama predictable. Shine ka zama na cewa everything da za ka faɗi, maganar da ka faɗi da safe shine za ka faɗi da yamma. Maganar da ka faɗi da yamma shine za ka faɗi da yamma. Idan ka ce za ka ɗau mata, idan ta yi laifi, ba ka iya hukunci. You understand? Za ka ce zan ɗau hukunci kuma ba za ka yi shi ba. Ko kuma ka ce za ka yi abu, ba ka iya yin abu saboda me? Tsoron rabuwa da ita. You understand? Ba ka iya yin abu saboda me? Ka zama predictable. Unpredictable kuma ta rasa gane kanka. Kai, za ka kira ta anjima ne ba ka kira ta ba, za ta kira ka. To ita mace kuma ba ta son irin wannan namijin, ba za ka iya control ɗinta ba. Shine kuma decision making. Namiji leader ne a relationship. Me nake nufi da leader? Shine leader, kowa yana kallon leader yana so ya zama shi. Saboda me? Yana da halaye masu kyau wanda ya making ɗin shi shugaba. You understand? Da zaran ya zama misali, za ta yi tafiya ne, akwai wani bikin ƙawarta, misali nake badawa. Sai ta ce maka tana buƙatar 20,000. Okay, to, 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 ba damuwa. Ba ka tsaya ka yi tunani ba, ka yi tunani a zuciyanka. Dole a matsayinka na ɗa namiji in mace ta kawo maka abu sai ka yi tunani. Because yawanci mata suna tunani da zuciyansu ne. You understand? So dole sai ka yi tunani ka gane cewa shin wannan abu mai kyau ne? In mara kyau ne, za ka gaya mata, "Kai, ki yi haƙuri. Gaskiya ba zai yiwu ba saboda na sa wasu abubuwa, akwai wani investment da nake yi, ki yi haƙuri, ba zai samu ba." Amma saboda tsoron rabuwa da ita da kake yi shine ka ce, "A'a, ba damuwa." Shikenan, ka yi sauri ka yanke hukunci a lokaci saboda me? Kana tunanin cewa ka faranta mata rai. To ba ka isa ka yi control ɗin irin wannan mace ba. Ita mace tana nan tana fahimtar ka. Because ita mace a soyayya tana nan tana fahimtar wani irin ɗa namiji take rabuwa da shi. Idan kai mai rauni ne, you are a weak man, ta sani. Idan kai you are very strong, kai mai tsauri ne, ta sani. You understand? Duk ta sani. Because babu ɗa namijin a duniya da take so ta ce wannan uban yaranta ne yana da rauni. Za ta zama abun aibantawa a gun ƙawayenta saboda, "Ah, ai wane rauni yake da shi, mijinta, mijin Hajiya ne, baya iya kaza." Babu ƴa mace da take so a ce mijinta ya zama haka. Kowane ƴa mace a duniya tana so a ce namijinta shine yake da ragaman gida, shi yake cewa a yi, shi yake controlling ɗinta, ba ita take control ɗin shi ba. Da zaran ita mace ya zama na cewa ita take controlling ɗinka, ba ita kake ba, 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 ba ita take control ba.